Allah ya shigar da wata mata aljanna saboda ta tausaya wa kare. Ta ga kare yana jin ƙishirwa, ta shiga rijiya ta ɗebo ruwa ta bashi. Fashakar Allahu laha fagafara laha. Sai Allah ya mata godiya, kuma Allah ta'ala ya wato yafe mata, ya kuma kai ta aljanna. Sannan Allah ya shigar da wata mata wacce ta nuna rashin tausayi ga kare, a wacce kai ta nuna tausayi ga kare, Allah ya shigar da ita aljanna. Wacce ta nuna rashin tausayi kuma ga mage, ta ɗaure ta ba abinci ba abin sha har ta rasu, wannan mata sai ta nuna rashin tausayi, na haka sai ta tafi wuta. Allah ya shigar da wani mutum aljanna saboda ya ɗauke wani abu da ke kan hanya wanda ke cutar da mutane. Yace ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Naga wani mutum a gidan aljanna, abin da ya kawo shi aljanna, yana tafiya sai ya ga wani abu akan hanya, mutane suna tuntuɓe suna cutuwa da shi. Don haka sai ya tsaya ya ce, lalle wannan abu ka daɗe kana cutar da jama'a, bari in kawar da kai. Ya sara wannan reshen bishiya, ko ya kankare wannan tudu, ko ya cire wannan abu da jama'a suke samun cikas, sai Allah ya shigar da shi aljanna saboda ya nuna tausayi, ya nuna jin kai.